إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Haƙuri ɗabi'a ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bata taɓa kasancewa cikin wani abu ba face sai ta ƙawata shi, ta ƙara masa kwalliya. Duk mutumin da yake da haƙuri a cikin ɗabi'unsa, to sai ka samu kuma yana da wani fifiko da daraja akan sauran waɗanda yake hulɗa da su. Sai ya ƙara burge mutane, kwalliya ya sake fitowa ƙarara a jikin shi. Duk wanda ya mu'amala da shi, shaidar haƙuri zai bashi. To haka kuma lokacin da aka rasa haƙuri a cikin mutum, to ba a taɓa rasa haƙuri kuma cikin mutum ba face sai ta lalata al'amuransa, sai ya zama ne cikin zargi, sai ya zama ne cikin mutanen da mutane ba sa iya zama da su, su yi hulɗa da su salin alin ba tare da tashin hankali. Ana buƙatar haƙuri gaya, haƙuri kuma musamman inda sadamatul ula, a lokacin da abu ya taɓa ka taɓawan farko, ba haƙuri idan ka ga uwar bari ba. Ina fata mun fahimci wannan. Akwai lokacin da za ka ga mutum na jijiyan wuya yana sai ya yi laushi, ana ce masa bari, ana ce masa yi haƙuri, yana cewa wallahi ba zai bari ba. Idan ya tafi wurin abokin faɗan nashi ya ba shi kashin tsiya, ba a ce masa yi haƙurin ba, zai yi haƙurin, sai ce Allah ya isa. To tun farko ka yi Allah ya isa mana, ka haƙura. Bai yi ba, sannan kuma ya ci duka tsiya, kuma dole dai a ƙarshe ya haƙura. Wannan haƙuri na uwar bari ne, wannan haƙurin ba a samun lada a cikin shi. Ana samun lada ne a lokacin da aka yi haƙuri akan zafin al'amari da farko. Mutuwa aka yi maka, hasara kai, wani abu ka nema baka samu ba, wani abu ne naka ka rasa shi, ka dai yi haƙuri. Ubangiji ta'ala yana son masu haƙuri. Inna Allaha ma'as sabirin.